To fa, hukumar Hisba ta kama wani kwamishina na jihar Jigawa da zargin lalata da matar aure bayan mijinta ya kawo ƙara. Kwamishinan dai wanda aka fi sani da suna Auwalu Ɗanladi Sankara ake zargi da aikata wannan mummunan laifi. 'Yan Hisban sun yi hira da shi inda aka tabbatar da cewa shi ne ya aikata wannan aika-aika a wani gidansa da ke cikin jihar ta Kano. Ga dai cikakken rahoton nan da kuma bayani kai tsaye yana zo muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah idan wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Hukumar Hisba ta yi ramda kwamishina Auwalu Ɗanladi Sankara bisa zargin lalata da matar aure a cikin jihar ta Kano. Bayan kama wannan kwamishinan ke da wuya, 'yan Hisba sun yi dogon bincike a tattare da kwamishinan, an tabbatar da cewa wannan kwamishinan an kama shi da wannan laifi kuma ya amsa ya ce ya kwanta da matar har tsawo sau uku. Wannan laifi dai da 'yan Hisban suke tuhumar wannan kwamishina, ya amsa laifin da bakinsa inda suka nemi ya yi jawabi da kansa, ya musu jawabi a tattare da kamun da suka mai, sannan kuma ya amsa laifinsa da ake zarginsa da shi. Bayan kwamishinan ya amsa laifin da ake zarginsa da shi, ba tare da ɓata lokaci ba babban gwamna na jihar Jigawa wanda aka fi sani da suna Ɗan Moɗi ya dakatar da kwamishinan akan aikinsa. Biyo bayan dakatar da shi ɗin ne dai Ɗan Modin ya tabbatar da cewa wannan zargi da ake yi mai shine yasa aka dakatar da wannan kwamishinan akan aikin da yake yi a cikin jihar ta Jigawa na matsayin kwamishina. Amma har yanzu 'yan Hisba suna tsare da kwamishinan a cikin jihar ta Kano bisa zargin wannan aiki ya aikata mummuna wanda ba na gari ba. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsare mana imanin mu, sannan kuma ya shirya su, ya taimaki addinin musulunci da dukkanin 'yan uwa musulmai gabaki ɗaya. Mai sauraro, me ra'ayin ka tattare da wannan rahoto da muka maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuma muna yin duba da duk sakonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gaba ɗaya.